Alhamdulillah. To ke to. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qaddama man sha'a bi fadlihi wa akhara man sha'a bi adlihi. Alqa'il wa qawluhu alhaq. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahum alkhiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 3 ga watan 7 shekara 2024, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa ya huta. A wanda idan shafi ya yi daidai da nawa, shafi na 72 ne, in ya saba a duba faslun wa amma ta da'u daruratul hayati ilaihi. Wannan shine majalisi na 28 cikin wannan littafi na Alqadi Iyad. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai abubuwa kamar haka. Na farko, akwai sanarwar ɗaurin aure a Zaria, Malam Abu da muke tare da shi ranar Asabar da safi, ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon halartar zuwa a Zaria. Wannan aure Allah ya sa masa albarka. Sannan akwai karatu da za a yi jibi ranar Juma'a a masallacin ƙofar gidanmu nan Hausawa Road, Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba. Dan uwa Malam Jamilu Tahir da kuma Malam Abubakar Salihu Zaria, insha Allah za su gabatar tsakanin magariba zuwa ainihin wato isha'i. Sana akwai wani masallaci da wani bawan Allah ya gina, mai sunansa? Alhaji Ali Muhammad, a nan hayin Ɗanmani. Masallaci ne na hamsin salawati, shi kuma za a buɗe shi ranar Asabar da misalin ƙarfe ainihin wato 1. Sannan kada mu manta, a wanda ya gina wannan masallaci ko ya assasa shi shine Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila. Ya ɗan kwana biyu bai jin daɗin jikinsa, mu saka shi cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Abin da ya jarrabe shi da shi na rashin lafiya, Allah ya daga darajarsa da shi duniya da kuma ainihin wato lahira. Sannan a kafin in shiga karatu, akwai wasu matsaloli. Kamar yadda aka sani, duk abin da ya taso mukan tattauna shi gwargwadon abin da ke ainihin wato faruwa a yanzu. A lokacin da na tafi aikin hajji, wanda yana ɗaya daga cikin matsalar da take damunmu, abin da ya kamata mu mayar da shi matsala ba ma mayar da shi matsala, wanda ba matsala ba sai mu ɗauke shi sai mu mayar da shi sai ya koma shi ne matsala. Na ba da misali jiya a karatunmu na Ɗan Fodiyo, na ce a daidai lokacin da babu guda 10 ta dame mu, babu abinci. Rashin abincin nan na faɗa, na ce ko shekara 10 bai kai ba, lokacin Mai Malfa yana mulki, buhun shinkafa ɗaya yanzu fa da za ka siya shine buhun shinkafa guda 11 da canjin 2,500 lokacin Mai Malfa ba. Ba wani lokaci ba ne da yake da nisa. Shi yasa na ga wani yana cewa shi nan gaba ma yana jin tsoron kare ya faɗa ma jikokinsa ya sai Indomi ₦30, kada su ce sharrin tsufa ne. Na biyu, babu magani. Yanzu malaria kaɗai ta ishi mutane. Kwanan nan in ka duba za ka ga asibitoci a cike suke. Kusan gida ne za ka samu da uba da uwa da 'ya'ya, kowa ya kwanta bai da lafiya. Sannan babu Sutura, babu ilimi. Ita maganan ilimi yanzu ta zama sai a hankali ma, ba ma ta ita ake ba yanzu. Da haka talaka yanzu da kanshi ya fara gane cewa an kai matakin da ɗansa maganan jami'a ma ya haƙuri, jami'ar ta fara zama yanzu ba ma tashi ba ce, ta wasu ce. Babu wajen zama mai kyau, sannan babu ruwan sha. Yanzu maganar ruwan famfo fa, yanzu akwai jihohin da talaka ya ma haƙura, maganar ajandar ruwan famfo a jihohi an cire ta, ba ma ita. Ko ku samun ma da kanku borehole ko rijiya ko dai wata hanya ta samun ruwa. Amma dan Allah, yankuna nawa ne yanzu kafin a waye gari ma ruwan famfo ya fita daga lissafinsu? Babu. Babu abin da ya shafi wuta, sannan babu hanya mai kyau. Yanzu bypass ɗin nan, motoci yanzu sun daina biyan ta cikin gari suke bi yanzu saboda ya mutu. Babu man fetur. Sannan uwa uba kuma ga yanayin tsaro yadda ya zama sai a hankali. Wannan dama ba maganarsa ake yi ba. To ana cikin wannan yanayin sai na ga an ɗauki motion, wani ɗan majalisa daga kudanci, ƙudiri, ya ɗauko ƙudiri ya kawo majalisa, wai abin da yake so a yi doka ta hana makiyaya yawo a Najeriya. A daidai lokacin fa da ake wannan dokar, da sanata wane ne na Maliya, shine Deputy Senate President Barau Jibrin na Maliya, da Sanata Adamu Aliero da wasu sanatoci, ka duba sun tashi. Abinda zai sa ka ga mataimakin Senate President a majalisa ya tashi yana magana, har Senate President yana cewa za ka ja da ni ne, bai so ya matsa. Za ku fahimci cewa sun fahimci wannan abin cutar da al'umma su zai yi. Wai saniya wai ba 'yan ƙasa ba ce, wai ba ta da identity. Don girman Allah, mai wa kan ma'adalci. A daidai lokacin da Fulanin nan ake wannan rigimar da su, ake ƙoƙarin a samu daidaito, sai wani ya tashi ya ce zai hana sana'ar su a Najeriya. Tsakaninku da Allah, maslaha ake so a ci gaba da kawo wa ƙasan nan, ko ku ana so a ci gaba da tayan mata da ƙura? A daidai lokacin da ake buƙatar duk wani ɗan majalisa da zai miƙe ko sanata ya kawo ƙuduri a majalisa, ya kamata ya kawo ƙudurin da zai taimaka wa Najeriya wajen haɗuwar me, haɗuwar kanta. Amma kuma haka Senate President ɗin nan fa ya miƙe, duk wanda zai yi magana sai ƙoƙarin nuna cewa za ka yi challenging ɗina ne a majalisa. Ku duba rigingimin da muka zo muka shagaltu da su a social media. Yanzu wannan kutun gwilar da wannan abin, don girman Allah, a wannan demokaradiyya da ake ita kanta a ƙasar, yar ƙasa ce ko baƙuwa ce? Gaba ɗaya demokaradiyyar shekara nawa take a Najeriya? Tsakaninku da Allah, wa zai iya faɗa maka shekarar da zai ce maka ya san sanda Bafulatani ya fara sana'ar kiwo? Kuma na faɗa na ce ku je ku bincika IDP ku gani. Duk inda aka ce maka an yi rigima a wani guri, 'yan gudun hijira sun tafi, ka je ka bincika, za ka samu ba za ka samu Fulani a IDP ba, ba sa zama. Saboda asalan Bafulatani yana da sana'ar satawa ta kiwo. To sai yanzu aka zo aka ce ƙasar da doka ta yadda, su suna ƙoƙarin su nuna mai cewa dokar ƙasar nan fa ta yadda kowane ɗan ƙasa yana da ikon ya zauna a inda yake sana'ar da yake. Amma an ce shi Bafulatani yana da ikon ya zauna ko ina, amma sanuwar da yake ita ce sana'ar shi, an ce wai ba ta da identity, wai ba 'yan ƙasa ba ce. Giya da ake siyarwa, ka dai ka bincika in akwai shagunan giya a unguwarku, in ana sai da giya ko akwai wata mami. In ka bincika za ka samu babu shagon mutumin ɗan area ku ko yankin ku gaba ɗaya. Wasu ne suka taho daga wani guri suka zo suke muku sana'ar giya. Na tabbatar a majalisar, billahi ba wanda baya cin nama, amma ba kowa ke shan giya ba. Amma ba a tashi a ƙasar nan an yi doka ba an ce giya ba 'yar ƙasa ba ce, baƙuwa ce. Mai sana'ar giya yana da lasisin in dai ita ce sana'arsa, duk kuma inda yake zaune ya sai da wa, ya sai da giya. Amma Bafulatani ba shi da iko duk inda yake yi sana'arwa, ya sana'ar kiwo.
Wannan fa shine fa a halin da kullum muke faɗa cewa yana cikin zaluncin da ake ta'assasawa wanda yake ƙara yamutsa ainihin wato abubuwa. Da haka ya zamanto mu in ka ɗauka daga jihar Kogi abin da yau nan Allah ya ba mu albarkacin ƙasa mai faɗi inda za a yi shuke-shuke da nome-nome. Amma daga Kogi in ka tsallaka kai can za ka samu suna da daji wanda yake yana da duhun ciyawa. To sai ya zamanto idan nan rani yayi, yana cikin dalilin da ke sa can babu filin shuka amma akwai daji mai duhu da yake da ciyayi. Fulani sai su ɗauki shanunsu daga nan sai su je can su yi mai su kiwo rani, in damuna ta sai su kuma mai sai su kuma dawowa. To yanzu an ce saniya ba 'yar ƙasa ba ce, ba ta da identity. Amma ka kalli duk ragowar ababen da ke faruwa a Najeriya, su suna da wa? Su suna da identity. Tsakaninku da Allah, a ce ragowar Fulani makiyaya waɗanda suke sana'ar kiwo, a ce su za a yi doka sana'ar su ba halattacciyar sana'a ba ce, sai dai su zauna guri ɗaya, in kana da shanu baka da ikon yawo. Tsakaninku da Allah, an yi adalci? To yanzu wannan fa ƙudurin yana nan, wani yaƙin wannan ƙudurin fa ya tafi da shi majalisa ba, ana nan ana tattaunawa, za a yi doka. Eh, ka gani, ba shi ke gaban 'yan Najeriya ba, shine abin da kullum muke faɗa. To irin waɗannan, maimakon waɗanda duk suke social media mu kullum su dinga bibiyar menene abin da zai cuci mutanen yankin nan su masa ca, menene abin da zai amfani mutanen yankin nan, abin da mutane kansu bai waye ba, a'a, ba za mu yi ba. In kaga kawai kullum ya aka yi wane ya fada cikin bala'i, shine kawai abin da za mu yi ta tallatawa a ina. Yanzu maganan zoning ɗin nan da ake, wannan maganan zoning ɗin nan da ake, mutane ba su san ababen da za su biyo ƙarƙashin shi ba idan aka yi. Don yana daga ciki idan an yi, ba daga cikin abin da muke kafafa da shi ba, akwai jihohi guda bakwai da ba yadda za a yi ka ci zaɓe sai da su. Akwai Kano, akwai Kaduna, akwai ina, Katsina, da ina da ina, da Sakkwata, da ina. To da an zo maganan wannan zoning ɗin yankin nan gaba, ba za a koma ƙirga ƙuri'a ba ne da maganan wai jiha jiha, maganan zoning za a koma. Shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ko ga an kawo ana maganan zoning ɗin nan, ta yadda nan gaba in aka yi wannan, yawan da kuke da shi zai koma yawan banza ma, ba shi da amfani. Amma duk wannan, hatta wa'annan gwamnonin da yanzu na faɗa na ce sun ɗauko rigima, wai yana magana wani sakare yana cewa wai wa'annan abubuwan da aka ɗauko na maganan sarakuna, wai na san abin da ya haifar da su. To ko ban san abin da ya haifar da su ba, shine buƙatar mutane yanzu? Eh, shine matsalar mutane. Mun faɗa muku mun ce ga babu guda 10 ta da baibaye mutane, babu tsaro, babu ilimi. Yanzu cikin jihohin nan da suka ɗauko rigiman masarautun nan, don girman Allah, jihohin suna fama da matsalar tsaro ko ba sa fama da matsalar tsaro? Idan aka ce an yi setting kwamiti a majalisa, za a tattauna wani abu, za a yi doka, za a yi waye, don Allah a banza ake yin shi ko sai an ɗibi kuɗin al'umma an kashe sannan abin ke yiwa? Ba sai an ɗibi kuɗin mutane ba? To wannan abin da za su zo su saka wajen kashe kuɗi don wannan dokar, don mai ba za su je su a kashe kuɗi ba don a taimaki wa? A taimaki mutane. Ko an faɗa muku cewa wayannan 'yan majalisun da wai haka kawai suke zauna su ta ɓata lokaci a wannan dokan? Sai an magana ce, sai an yi setting ɗin wasu abubuwa na musamman kafin a zauna a yi mai a yi doka. Inda ake fama da matsalar tsaro, sai kaga an zo an shagaltar da mutane rigiman ma yankin ma da yake da matsala an manta, ba ma ta shi ake ba, an da wannan wa an da wannan rigiman. Kuma wa'inda fa suke wannan hujumin fa, sai kaga kuma al'umma ce fa da muke rayuwa da su a wannan yankin. Su dai buƙatar su, in ba an ci mutuncin wani ba, in ba wani ya wulaƙanta ba, to su suna ganin ba yadda za a hankalin su yayi mi hankalin su ya ainihin wato kwanta. Yanzu nan muna magana da Malam Nura kafin mu fara karatu, akwai dan uwan matarsa, uwa ɗaya uba ɗaya suke da matarsa. Alhamis ɗin ƙarshe daga ita sai sallar idin nan talayya, an kashe shi a nan hanyar Soban nan Sabuwa. Kuma shi ma ba Fulatani ne, amma in shi ne jigo a gidan. Kasan akwai katangar da in ta faɗi ta yadda ita sai a hankali. Eh, shi yake ɗauke da nauyin gidan gaba ɗaya. Kuma gashi shi ma ba Fulatanin ne.
Amma haka kuma Fulanin suka zo su wa'annan ɓata garin 'yan bindigan suka kashe shi. A ran da ya tura matan shi sun tashi sun tafi aikin hajji da mahaifiyar shi, ya yi ban kwana da su, shi kuma a ranar aka kashe shi. Eh, akwai kana ganin wannan matar da wannan uwan za su manta wani abin har su bar duniya? Ku rabu da mutum kana sai an jima, sai an jima, sai an jiya, Allah ya dawo da ku lafiya, kuna juya ba ku da an ce ai wani benin kuma suka ɗauki ɗansa da wane ne ma da yaron aikin shi, sai da aka yi jinga sannan aka ba su kuɗi. A irin wannan yanayin kuma, irin wannan yana cikin wannan yanayin, ko ƴan uwansa ko wani mai kama da shi, sai kuma ka gan shi a hanya, ga zafin wancan sun musu wancan ta'addancin, sai ka ce to saboda bafulatani ne, to shi ma ɗan waye, sai ka haɗa sai ka yi kuɗin goro. Ta yaya za a zauna lafiya ana irin wa'annan abubuwan? Wa'annan bala'in su suka damu al'ummar mu a nan yankin. Su ya kamata yanzu a ce gwamnoninmu sun sa ido akan irin wa'annan sababbin abubuwa da ake creating wanda za su cutar da wa al'umman mu a yankin nan. Amma ina, laqad asma'ata launa dai ta hanyar mu kuma kanmu ba mu da kirki. Na faɗa, ku je ku duba ku gani. Wannan yanzu abin da nake magana, an yi wani ɗan majalisa daga kudanci ya ɗauki bill ya ji ya kai majalisa. Ku duba ku gani a social media ko ƙudiri. To ku je ku duba ku gani da waye da waye ma suka san cewa ya ji ya kai ƙudirin. Eh, ballantana ma su fito su wa mutane bayani ga wani sabon abu wanda zai cuci mutanenmu, ga 'yan majalisunmu sun tashi suna magana a majalisa, ga shugaban majalisa ya ɗan majalisa ya yi magana, sanata yana cewa za ka yi challenging ɗina ne. In an tashi sai ku dawo nan, sai ku zo kuma ku dinga zagin waɗannan 'yan majalisan, sai kuna cewa ba su da amfani. In dan Allah ake abin nan, ya kamata inda suka yi wani abu, to duk al'ummar su ta tashi a ga goyon bayan su. In sun yi kuskure, in kun ce ba daidai suka yi ba, to ran da suka yi wani abu, to al'ummar ta tashi, kowa ya ga alamar cewa eh, mutanen da yake wakilta sun san wa, sun san abin da yake. Yanzu can kwanaki cikin Ramadanan nan da rigiman su Sanata Abdul Ningin ta taso, su Kawu Sumaila ta taso, duk mutane ba zira musu ido kuka yi ba. To me ma laifin su? In mutum ya je kawai ya samu hanyar da zai raɓe ya samu wani abu. Ku da ake yin abubuwan nan saboda ku, ku ba kwa nufin mutanen nan da alheri. Yaushe wane zai tashi don ƙoƙarin ya kare mutuncin ku, kuna kallo ku bari ya wulaƙanta, kuma sai an tashi magana sai ku ci ai mu muka zaɓe shi. In ku kuka zaɓe shi, sanda mutum ya tashi zai wani abu don ya kare mutuncin ku, ku tashi ku nuna mai cewa ku al'umma shi ce, kuna da goyon bayan shi mana. Amma ba haka muke yi ba. Kawai muguwar hassada da baƙin ciki da waye, sai dai wani ya zo yana lissafin cewa ai an sai masanatawa na mota kaza, ai an ba su kaza, ai an ba su kaza, an ba su kaza. Idan wani abu ya taso wanda za su yi dan kuma goyon bayan mai al'ummar, a daidai lokacin ma wani yana iya neman tuhuma ya ce to ai abin da ma suke yi dan aljihunsu suke. Yanzu wannan abin da suka tashi a majalisa suna yi ta wannan abin da za a yi ma wata al'umma daga cikinmu ba daidai ba ne. Don Allah, wannan wani abu ne da suke nema don su sa wani abu aljihunsu, ko mutuncin wata al'umma a cikinmu suke so su kare? Mutuncin al'umma suke so su kare. To sai mu dawo ko a social media da 'yan boko da yawa da 'yan siya da kowa, sai ka ji ya da bakin shi akan irin wannan yayi shiru. Wannan shine abin da muke yi. Shi yasa na faɗa na ce ko ni aka zaɓen a irin wannan yanayin na tafi, na tabbatar da wallahi bani da al'ummar da za su goyi bayana, in na yunkura za a yi zubar gadi, to ba zan yunkura ba, shiru zan yi, shikenan kawai. To me amfanin haka? Eh, shi yasa ku daina zargin su in ba sa yin abin da ya kamata. Kuma al'ummar da kuke cewa kun zaɓe su, ba kwa yin abin da ya kamata, saboda a lokacin da suke buƙatar goyon bayan ku da gudunmawar ku ba sa samu. Kuma wannan ta kowane ɓangare mafi yawanci, wala 'yan siyasan, wala ƙungiyoyinmu, wala malamanmu. Yanzu ku je ku kalle yanzu abin da ke faruwa a Sakkwata mana. Eh, da aka ɗauko maganan a rage ma mai alfarma sarkin musulmi ƙarfi a majalisa, dan Allah wannan ita ce buƙatar 'yan Sakkwato? Ba ita ba ce buƙatar 'yan Sakkwato. Eh, ba ita ba ce buƙatar 'yan Sakkwato. Yanzu hatta Lawal Mai Doki, sadaukin Sakkwato, da ya ƙarar da lokacin shi wajen shugabantar kwamitin zakka da waƙafi, wanda ya zamanto agency ne mai zaman kansa, hukuma ko wanda tana iya samun gudunmawa daga ƙasashen duniya don taimako.
Yanzu ana nan an fara bibiyar sa da sharri wajen cewa ma binciken sa ma za a yi da wani abu makamantan irin wannan. So 'yan siyasan mu kawai sun koma, shi yasa nake ce muku duk wani wanda yake wayanda suke da gudunmawa mai yawa wajen rusa ƙasar nan daga 'yan boko sai 'yan siyasa. Amma wallahi mugun rashin adalci ne wani ya tashi kawai duk laifin da ya faru sai ya jibgawa mai lalare. Rigingimun nan da yanzu aka ɗauko da ba su ba ne matsalar mu, wake da wukan naman sawa a yi ko kada a yi? Malamai ne ko 'yan siyasa? 'Yan siyasa ne. Eh, duk yanzu wayannan rigingimun da aka zo aka har hada a jihohin nan, malamai ne suka haɗa rigingimun ko 'yan siyasa ne suka haɗa? 'Yan siyasa ne. Su sun yadda in dai buƙatar su ta taso akan abu, to sai sun cin mata, ko me zai faru ya daɗe bai mai ba. Amma yanzu ku je ku bincika ku gani, wannan ita ce buƙatar mutane? Ba ita ba ce buƙatar mutane yanzu. Eh, wannan shine abin da mu muke faɗa akan irin waɗannan ababen. Saboda haka da izinin Allah subhanahu wata'ala, ku daina zargin wayannan mutanen da kuka tura a matsayin wakilai cewa ba su komai ba. Ni wallahi tala ko wanda na sani da yawa mutanen kirki ne. Kuma wallahi yanzu dai deputy senate president kun dai san cewa babu abin da zai rasa a rayuwar shi, sannan ba abin da zai rasa a majalisa a mai. Idan ba dan kishin al'umma ba, babu yadda za a iya tashi a majalisa yana faɗa, shugaban majalisa yana wa har yana faɗa yana cewa za ka yi challenging ɗina ne. Irin sa'a da ma'aleru ba za su tashi a majalisa ba sanar president ya faɗa su faɗa, sai dan kishin wa. To tun sun da su an ga tasu gudunmawar, ku kuma al'ummar da suke wakilta, wace gudunmawa ku kuke tashi ku ba su a matsayin wakilanku? Ga wani abu zai cuce ku da ya taso sun tsaya, mai mutane suke ko addu'a? Bal ma hasali bakar hasada ta sa kullum ba ma kowa fatan alheri. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Shi wannan dan uwa Alhaji Babangida da wannan abu ya ritsa da shi, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Su kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala idan za su shirye a ilimin Allah, Allah ka shirye su don al'umma ta zauna lafiya. In ba za su shirye ba kuma, to Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganin su, su ire-iren waɗannan. Wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Mu je littafi. Malam Alƙadi yake cewa faslun fasali. Wa amma ma tad'u daruratul hayati, amma abin da lalurar rayuwa take kira ilaihi zuwa gare shi, mimma fassalnahu, abin da mun riga mun yi bayanin sa daki daki, fa'ala thalathata adrubin, ya kasu nau'i gida uku. Darbun, akwai nau'in da alfadlu fi qillatihi, wato falala a cikinsa shine karantawa a cikin abin da yake ya shafi lalura ce ta duniya. Wa darbun, akwai nau'in da alfadlu falala ne fi kasaratihi, a wajen ka yawaita shi. Ina fata an fahimce ni. A cikin abin da yake buƙata ce ta duniya, to falala a wannan babin karanta shi ake so ka yi. Akwai nau'i na biyu, falala a wannan babin yawaita shi ake so ka yi. Wa darbun, akwai nau'in da taktaliful ahwalu fihi, halaye sun sassaba a ciki. To shine malam Alqadi yake ta fa amma at-tamadduhu, amma abin da ake yabo ne, wal kamalu, da kuma cika, bi qillatihi, da karanta shi, ittifaqan, a haduwan malamai babu saɓani, wa ala kulli halin, kai akan kowane hali, adatan wa shari'atan, a al'adance da kuma shari'a. Sai ce kal giza'i, kamar abinci, wan naumi, da kuma bacci. Allah ya sa an fahimce ni. Abinci ana buƙatar ya zamanto mutawassili, tsaka tsakiya ko? Sannan bacci ana buƙatar ya zama mai mutawassili, tsaka tsakiya. Shi yasa ko ga wajen ciyar da iyalanmu, yayin da Allah yake wasafa bayan Allah masu rahama cewa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna adhab walladhina idha anfaqu, inda su ciyar, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Ba sa yin israfi, wuce gona da iri, ba sa yin koro, tsakanin wannan da wannan suke tsayawa. Ta shi yasa wajen cin abinci za ku ga Allah sai ya ce mana wakulu wa sharabu, ku ci ku sha, amma wala tusrifu, kada ku wuce gona da iri. To mu dawo Abinci akwai a shinkafa, akwai ta masu kuɗi, akwai ta marasa kuɗi ce, ko mutane ne suka sama kansu wannan ƙa'idar? Eh? Eh? Ya aka yi ta zama ta masu kuɗi da mara kuɗi? Ba daga wajen tacewa ba ne? Ta bambanta? To waye ha'inci ya tace wannan da kyau, ita tace wannan da kyau? Eh? Akwai iri, irin ne daban-daban ya bambanta ko? Amma dai wajen tacewan asalan ana samun mai wajen tacewan ne, daga nan ne ake samun matsala. Eh? Shi ne na ce maka ai. Amma asalan abinci da ake magana, akwai na mawadata ne, akwai wanda ba na mawadata ba. Na biyu, shin akwai ka'idar da ta ce dole sai an ci abinci sau uku? Eh? Babu. Kasan sai yanzu nan sai eh? Na kawo sabon karatu ko? Ka san yanzu halin da aka shiga sai a ce wai abinci ya gagari mutane sau uku. Ko? To shine na ce akwai ka'idar da ta ce dole sai an ci abinci sau uku a dare da wuni. Eh? Ba wannan ka'idar. Sabo ne. To yanzu shine kuka ji ya ce wa ala kulli halin, akan kowane hali, adatan wa shari'atan, a al'adanta da shari'anci, sai ce kalgiza'i, kaman abinci kenan. Asali abinci yawaita shi ake so ai, ko ana so abinci cin shi ya zama tsaka-tsakiya? Tsaka-tsakiya ya kamata ya zama. Wannan da kuma me? Bacci. Shi ma bacci yawa ya kamata yi, ko ana so baccin ya zama wa tsaka-tsakiya? To amma yanzu mai mutanen mu suka saba da shi, duk wanda zai ci abinci so yake su yayi ƙat hauya. Ba haka ƙa'ida cin abinci yake ba? Eh? To shine sai malam yake cewa lam tazalil arabu, Laraba ba su gushi ba, wal hukama'u, da masu hikima, ta tamadahu, tana yabo, bi qillatihima, da karanta cin abinci, sannan wata zummu bi kasaratiha, kuma tana zargin yawan cin abinci, li'anna kasaratal akli, domin yawan ci, wa shurbi, da sha, dalilun ala nahami, dalili ne akan zari, wal hirsi, da kwaɗayi, wa sharrati, da kuma ainihin wato yawan kwaɗayi ɗin, sannan wa galabati shahawa, da kuma rinjaye shawa, musabbibun, yana sabbaba, lil madarri dunya wal akhirah, ya cutar da mutum a duniya da wa. Shi yasa ko ga saboda Allah ya san haka sai ya ce wa kulu wa sharabu amma wala tusrifu. Ku ci ku sha, amma kada ku wuce gona da iri wajen ci da sha. Yanzu na sha faɗa na ce akwai abubuwan da da yawa ake a ƙasar Hausa, ana ganin kaman an ci gaba a yanzu, kuma wallahi mu dai a nan yanki yanzu wallahi ba gaba ake ci ba, baya ake ci a wasu abubuwa. Bari ba ku misali guda biyu zuwa uku. Yanzu na farko, za ku ga a da iyaye, idan mutum ya taso, mace da wuya ka ga yarinya an batta ta fara jinin al'ada kafin a aurar da ita. Haka ne? Haka nan namiji yana da ƙananan shekaru za ka ga an mai aure. Mai hikimar wannan? Hikimar ita ce ita ba ta saba alaƙa da kowa ba sai shi, shi bai saba alaƙa da kowa ba sai wa? Sai ita. To bayan aure da wuya ta iya alaƙa da wani namiji ko ya alaƙa da wa? Da wata mace sai shi. To amma yanzu shekara 6 kawai da ta yi kafin ta fara firamare ne kawai ta yi a gida. Firamare da ta yi shekara 6, a ina ta yi su? A waje. A waje. Ta yi sakandare shekara 6, a ina ta eh? Wataƙila ma na kwana tsakanin ta bodin ta yi, ta je ta tafi jami'a, ta yi shekara nawa? 4 ko 5, wataƙila da sabis da kome. Ga shidanta na farko kafin ta fara firamare, ga shida na firamare, ga shida na sakandare, shida shida so uku nawa zai baka?
Ga huɗu ko biyar, 20 da nawa. A wannan matakin na secondary school da mataki na jami'a, ta saba alaƙa da wasu mazaje. Shi ma a wa'annan matakan ya saba alaƙa da wasu me ta shigo ya shigo. Ka faɗa min yadda rana ɗaya za ta iya fassale alaƙa da waɗanda ta saba da su shi yanki. Ba shi yasa sai ka ga rashin yadda ya shiga ba, ita ba ta yadda da wayar shi ba, shi ma bai yadda da wayar ta ba, ko ba shi ba ne? To an sa coat ko? Kun jina daga cikin hikimar da yasa iyaye a wancan lokacin suke yin wannan. Shi yasa zaka ga yaro idan aka mai aure sai a ajiye shi kusa da mamashi da baban shi, kuma duk yadda yake, duk yadda yarinyar take, suna haƙuri da shi, suna kallo yadda yake. In ma a ƙauye ne zaka ga yana zama ƙarƙashin gandu ne har sai wani lokaci sai a ce an cire shi daga wa. Ana yin haka ko? Suna sa ido ya yake alaƙa da matar wajen tafiyar da ita da yadda. To yanzu ma an kawo yanayin da ita da kanta matar in ka je neman ta za ta tambaya, kana da diabetes, kana da ulcer? Ma'ana mamaka da babanka su suke da wannan lakabin, saboda ba a buƙatar zama da su, ballantana a koyi kowane irin experience na aure tare da su. Kun ji ɗaya? To na biyu, yanzu kwanan nan ina zaune na gani a ƙasar China, cikin abin da ya tabbata haka suke. A da za ka samu kowane gida a nan ƙasar, duk inda aka ce maka magariba ta yi, an gama abinci. Haka ne ko ba ka ban? Za ka samu bayan magariba ake cin abinci, kafin isha'i an yi sallah kowa ya yi. Ba ka ake ba? To wannan abin fa da suke yi a baya yana fa da alaƙa da lafiyar ɗan adam asali. Duk wani abinci da zaka ci shi mai nauyi, to kakka ci shi ya wuce kafin magariba ko bayan me, ko bayan kare kai bayan isha'i, kafin magariba, bayan me, bayan magariba, kafin isha'i. Yanzu ku duba ƙasar China, ba musulmi ba ne su, amma din da ƙarfe 6 ta yi, wala sun gama cin abincin dare, sai kuma gobe. Kuma yanzu ka gwada ka gani, ka sa daga cikin tsarin cin abincinka shine duk inda magariba ta yi, in dai abinci ne mai nauyi, ka sallame shi ka gama. Wala za ka ji yanayin lafiyarka yana da bambanci da ka bari sai ƙarfe 9 ko 10 ko 11 ka ci abinci. Eh, yana da bambanci. To shine yake faɗa, suna cutar da mutum a duniyance da lahiranci. Saboda haka ba inda aka ce wai sharaɗin cin abinci dole sai an ci sau nawa, sau uku. A'a, ya danganta da irin abincin da ka ci tun da safe, ya danganta da me za ka ci da rana, ya danganta da me za ka ci da yamma. Musamman gaskiya ga wanda ya kai shekara 40 a duniya, ina ba shi shawara in ba ya zama lalura ba, to ya haƙura da cin abinci in dai bayan magariba ta yi. Kuma za ka samu duk ƙasashen da aka ci gaba, in dai bayan magariba ta yi, to sai dai a ci maka ƙwalan da maƙwalashi, ko kuwa ‘yan abubuwa na marmari haka a ɗan jajjefa baki, ‘yan kayan furut ɗin nan da waye, ko ba haka ake ba? To amma mu nan wani ma ɗan wake da mai da yaji zai ci dan bala'i. So wala wani ma inda ya ci nan bacci zai kwashe shi. Haka dole a samu me. Ku je ku bincika, za ku ƙasar China haka suke. Ko limadari duniya wal akhirah jalibun, yana janyowa li adawa'il jasad, ga cututtuka na jiki, wa kusaratin nafsi, sannan yana dawo rashin nishadi na rai, wa imtila'id dimagi, da kuma ya mutsewa ƙwaƙwalwa. Wa qillatuhu, karanta cin abinci, dalilun alal qana'a, dalili ne akan mutum yana da qana'a. Sannan wa malikun nafsi, dalili ne akan mutum ya mallaki ainihin wato ransa. Wa qam'u shahawati, da kuma mangare sha'awa. Musabbibun, karanta abinci yana sabbabawa lissihhati, ga lafiya, wa safa'il khatiri, da kuma wato tsarkin tunani, wa hiddati zihin, da kuma kaifin hankali. Shi yasa kuka ga, ku je ku bincika ku gani alaƙar azumi da lafiyar ɗan adam. Ai saboda suna da alaƙa ne kaga Allah da ya tashi sai ya ɗauki ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci biyar ɗin su zama dole akwai azumi a ciki. Saboda wallahi in ba dan da aka ce dole sai an yi ba, Akwai wanda ba za su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Eh, wannan ba ta yi ni dama. A'a malam, in dai ba wani malam Nura ka kawo ta shiwishi, ka kawo rudani, ba ta yi, ƙyale ta, ai mutane na ji ai ko. To kun ga me muke magana ne? Eh, magana abinci ake na azumi, kun gani? To azumi ai bincike ya nuna cewa yana da alaƙa da lafiyar wa? Da lafiyar ɗan adam. Wannan bincike ya tabbatar da haka. Shi yasa zaka ga akwai cututtukan da in ɗan adam yana fama da su, in ya je asibiti me suke ba shi shawara? Sai su ce mai ya dinga yin wa? Ya dinga yin ainihin wato azumi. To wannan sai ya nuna maka cewa a ƙoshi yana da mahalli kamar yadda yunwa tana da wa? Tana da mahalli. An fahimta ai? To shine ya ce kama anna kasratin naumi, kamar yadda da yawan bacci dalilun alal fusulati, dalili ne akan ƙarancin abin da ya shafi a alal fusula. Al fusula daga cikin ma'anarsa shine qillatul muru'a, ƙarancin ainihin wato a mutunci yana kawo haka. Wato sai ke cewa wadda afi da rauni, saboda ai abin da malamai suke cewa in dai zaka ci da yawa to zaka sha da yawa, ko za ka yi bacci da yawa, kuma sai ka yi hasara da yawa. Wallahi za ka ga cewa ba lahira ba, ko duniya kake neman ta da gaske, wallahi akwai lokacin da dole sai ka karanta bacci. Amma in ƙarya ne, ka samu ɗalibai waɗanda suka tafi high institution karatu, manya-manyan makaratu na gaba da jami'a, ai za ka ga wani yana iya kwashe kwana 7, billahi lazi yadda ya ga dare haka yake ganin rana, saboda yana gudun kari uba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda ya san bacci a lokacin, so duk abin da ya san zai ci ya sa shi bacci. Kai ma lokacin abin da aka san ba zai sa baccin ba shi ake nemo a sha dan a gudu daga baccin, saboda an tabbatar da in aka kwanta aka yi baccin to akwai matsala. Sai ya ce wa adamu zaka'i, da rashin wato zaka'i, wal fitna, da kaifin ƙwaƙwalwa, musabbibin yana sabbabawa lil kasali, ga kasala, wa adatul ajizi, da kuma al'ada ta gajiya, wa tadyi'il umr, da tozartar rayuwa, fi ghairi naf'in, a cikin inda bai da amfani, wa qasawatul qalbi, da kuma bushewar zuciya, wa gaflatihi, da gafalarsa, wa mautihi, da mutuwarsa. Sai alqadi ya ce wa shahidu ala hadha, abin da ke nuni akan wannan, ma yu'lamu daruratan, abin da aka san shi wannan dole ne, wa yujadu, ana ganin mushahadatan, wannan abin da ido, wa yunqalu, an ciranto shi mutawatiran mutawatiri, min kalamil umamil mutaqaddima, daga cikin maganganun al'ummomi inda suka gabata, wal hukama is-salifina, da masu hikima wayanda suka gabata, wa ash'aril arabi, da waƙoƙi na larabawa, wa akhbari haɗa, labaransu, wa sahihil hadisi, da kuma ingantattun hadisai, wa asari man salafa, da kuma asar na waɗanda suka gabata, wa khalafa, da waɗanda suka biyo bayan su mutanen kirki, mimma la yuhtadu ila istishhadi alaihi, cikin abin da bai ma buƙatan a ce sai ka an kafa maka hujja kafin ka yadda. Wa inna ma tarakna dhikrahu, mun bar ambatansa ne huna a nan, iktisaran wa iktisaran, saboda takaitawa, al-istishhar ilmi, akan shaharantuwar ilimi, bihi, da shi. Ma'ana wa'annan ababe abu ne da al'ummomin da ya gabata da hadisai ingantattu da waƙoƙin larabawa da labaransu ya nuna cewa yau da gobe tajriba ta nuna cewa yawan cin abinci yana haifar da wa bacci da yawa, bacci da yawa kuma yana haifar da matsaloli da yawa. To shine sai yake cewa kanan nabiyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qad akhadha min hadain alfannin, ya ɗauki wa'annan fannin guda biyu, bil aqal, da mafi karanci. Hada ma la yudfa'u min siratihi, wannan yana cikin abin da ba za a iya tunkuɗe shi ba a tarihin annabi. Wa huwa, shine allazi amara bihi, wanda ya umarni da shi, wa khassa alaihi, kuma yake banta da shi, la siyama birtibati ahadihima bil akhar, musamman lokacin da ɗaya ya ratayu da ɗaya.
Sai ya kawo ya ce haddasana Abu Ali as-Sadafi al-Hafiz bi qira'ati alayhi qala haddasana Abu al-Fadl al-Asfahani qala haddasana Abu Nu'aym al-Hafiz qala haddasana Sulaiman bin Ahmad qala haddasana Abu Bakar bin Sahal qala haddasana Abdullah bin Salih qala haddathani Muawiyah bin Salih. Eh, حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح أن يحيى بن جابر حدثه عن المقدام بن معد يكرب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله يا فدا yake cewa ma mala ibn adam wi'an, dan adam bai taba cika ciki ba ko jaka sharran mafi sharri min badanihi irin cikinsa. An fahimta ai? Eh, dan adam bai taba cika jaka mafi sharri ba irin cikinsa. Kuma ai za ku ga menene yake kai mutane wajen abin da Bahaushe ke cewa yaki halal yaki wa lala, me yake kai mutane ga wannan? Ba cikin ba ne? To da zaran fa ciki ya riga ya ɗauka, to shikenan daga nan ne fa duk ragowar kuma gaɓoɓi da suke da alaƙa da saɓan Allah sai kuma su yi me? Sai su motsa. Shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai ya ce hasbu ibn adama ukulatin, wasu lomomi sun ishi ɗan adam, yuqimna sulbahu, wanda za su tsayar da bayansa. Fa in kana la mahala, in ya zamanto ba makawa, to fa sulusul lit'ami, ka kasa cikin ka gida uku, ɗaya saboda abinci, wa sulusul li sharabihi, ɗaya saboda me? Abin sha, ruwa kenan, wa sulusul li nafsi, ɗaya saboda ka samu me? To ko wanda in ya tashi ba ruwan shi, hannun mashin ba sai an dawo da kyar ake, saboda tsabar kat kawai. Wannan aka ajiye ma abincin da ya ci, in ka kalla sai ka sake jin tsoro. Wali anna kasaratan naumi, saboda yawan bacci, min kasaratil akali, yana daga cikin yawanci, wa shurbi da sha. Qala Sufyan as-Sauri, al-Imam Sufyan as-Sauri ya ce bi qillati ta'ami, da karanta abinci ne, yumlaku saharul layl, ake mallakar rashin bacci da daddare. Wa qala ba'd salafi, sashen magabata sun ce la ta'kulu kathiran, kada ka ci da yawa, fatashrabu kathiran, ka sha da yawa. Idan ka ci da yawa ka sha da yawa, fatarqudu kathiran, za ka yi bacci da yawa, fataksuru kasiran, sai ku yi hasara mai yawa. Shi yasa aka hana, aka ce kada ainihin wato a ci. Wa qad ruya anhu annahu kana ahabbu at-ta'ami ilayhi, an ruwaito daga annabi shine mafi soyuwar abinci ma kana ala dafafin, shine ay kasratul aidi, abincin da aka ajiye annabi bai ci shi kadai ba, jama'a suka sassa hannu da yawa aka yi mai aka ci. Annabi ya fi son wannan ainihin wato abincin. Kamar da da al'adar mu ake yi a nan ƙasar, za ka samu da wuya ka ga ƙofar gidan da mutum ɗaya ke cin abinci shi kaɗai. Taruwa ake, kowa ya fito da na gidansa ana ci ko har ma ka ga almajirai sun koma gefe, su ma suna jira idan an ci a yi mai a rago musu. Wasu su kuma almajiran sun mai da shi nan ne wajen cin abincinsu, suna da tabbacin waɗanda suka taru za a ci za a yi mai. Saboda haka daga nan ake iya sanin gidan wani an shiga matsala ko ba a shiga ba. Don duk wanda aka yi kwana ɗaya, biyu, uku aka ga ba a kawo abinci ba, to daga nan an fara notisin ɗin cewa gidan wani fa yanzu an shiga matsala, ya za a kai mai ɗauki. Amma yanzu an koma yanzu hadisin ba ma guje ake wa iyaka wa iya da kanka yanzu, koma wanda zai iya da kan nan shi. Eh, ka gani? Shi yasa wallahi sai mun cire abin da ba dole ba mu daina mayar da shi dole. Eh, ka gani? Mun zo mun ɗauki ababe malam waɗanda ba dole ba a rayuwa an mayar da su sun zama dole. Ka gani? Da idan za ka ƙirga kuɗi ka ba mutum sai ka ɗan juya, sai ka ce ba ka so ya gani saboda kuɗi mai al'aura ne, ba ka yake ba? To amma yanzu da gangan wani sai ya zo a gaban ka yana maka alfahari, ya nuna maka fa shi yana da wa, shi yana da shi. To dan Allah ya za a zauna lafiya? Eh, ka je ka siyo takalmin 250,000 ka sa a ƙafarka, shi kuma bai karya ba, tunda ka ƙi bashi a can sai ya biyo masallaci sai ya ɗauka. Ba ka ake ba?
Duk fa da haka aka ba aka babata abubuwa fa. Eh, har sai da ta kai ababen da ba dole ba ma a masallaci aka mai da su dole a masallaci. Sai da ta kai yanzu in ba irin nan ba, wani guri wannan agogon ba dama sai an sa shi a kurkuku. In ba haka wani zai shigo masallaci ya zauna kamar lazimi yake, sai ya tashi ya sa shi a malin malin ya gaba da shi. Haka fa ake yi ba. Eh, shi yasa muka ce dan Allah gina masallaci yana da kyau, amma wallahi gina masallaci ya fi ginawa, wallahi ya fi gina masallaci. Gina makaranta yana da kyau, amma wallahi gina makaranta ya fi gina makaranta. Eh, ka gani, ni dai ba limamin masallaci ba ne yanzu, ballanta na ka ci ina faɗa saboda limanci ne. Ko a ƙofar gidana sai na gana ma nake yin limancin. Akwai wanda na ba su automatic ticket, in dai ina suna nan, in an kira sallah ko saurara ta ka aika su shiga su ga sallah, ba shi kenan ba. Masallaci na na Juma'a yau wani shekara nawa na kasa zuwa? Wani biyar na kai wani shekara 9 wallahi ban je limanci. Tunda na samu wanda zai kawo ne gaba shi kenan. Allah ya ba da sa a ci gaba da yi. Ran da wani dalili ya mai da ni shi kenan na koma ya ci gaba. Addini ake so a ci gaba ba. To dan me zan tsaya guri sai na tatta da kura akan wannan? To kaga yanzu ga makarantun islamiyya nan suna samun matsala yanzu. Yanzu galibi ku je ku bincika za ku samu makarantun islamiyya mata ne ke cika su. In ka ga matasa yanzu a islamiyya suna karantarwa, wallahi ba su yi aure ba ne. Duk wanda ya aure matarsa ta fara haihuwa ɗaya fahimci fa islamiyya ba za ta riƙe shi ba ba. Me yake yi? Ajiwa yake yi gaba ya ban musu. Kuma ba yanda za ka yi, ko a ɓangaren karantar da addini ba a rena mata, amma akwai abin da wannan maganan walaisar zakar kal unsa ɗin yana nan. Su kansu matan a makarantar ai suna buƙatar jagorancin mazan aiko ko kuwa? Me yasa haifar da wannan? Saboda gina makarantu ake yi, malaman da ke ya kamata su riƙe makarantar ba a gina su. Eh, sai yasa makarantun ke samun matsala. To yana da kyau a lura da wannan. Gina masallaci yana da kyau, amma wallahi gina masallaci ya fi gina masallaci. Gina makaranta yana da wa, amma wallahi gina makaranci ya fi gina wa, ya fi gina makaranta. Gara a zo a sama malami wuri kwano yana da isasshen albashi da zai ciyar da iyalan shekarantar da ɗalibai, billahi lazi ya fi a mai ƙanƙareren ginin makaranta babu isasshen albashi. Ko kuwa? Yauwa. Ko ya tabin bashi an ƙi biya wata 3. Wata 5 ko? A gani? Tun da dama islamiyya ne kaɗai sai an karanta ake biya. Boko dama ba haka ake ba, sai ka biya kafin a karanta. Har da limamai ma algata mala. Eh? A daina yawan gina masallatai ba a gina masallaci ba. Ko kuwa? Sai ka ga an zo an ƙawata masallaci masha Allah. Amma wallahi in ba sa'a ba limamin da zai zo ya ja mutane sallah, in ka je ka binciki jibgin matsalolin ki sai ka yi mamaki. Saboda zahirin ginin ake ta damuwa da shi, ba zahirin wanda zai zo ya jagoranci mutane ba. In an to a haɗa biyun a yi, a gina masallaci, a ginawa a Kaba fa duk girmanta a gurin Allah fa bata kai kimar mumini ɗaya a gurin Allah ba fa, ballantana masallacin ungoku. To ka gani, to shine annabi yake cewa wa an Aisha lam yamtali jawfun nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah in bai cika cikin sa shaba'an qat. Annabi wai a ce zai ci abinci sai ya koshi yayi kat ko ina da ko ina ya babbaki, a ba haka yake ba. Shi yasa ai in kana karanta surar annabi ta halitta kana ganin shi da gaske kaga namiji. Shi yasa muka ce ba wani dan adam da Allah ya kula da shi a doron ƙasa hatta ta fuskar abin da zai ci irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa annahu kana fi ahlihi, ya kasance a cikin iyalansa, la yas'aluhum ta'aman, baya tambaye su abinci, wala yatashahahu, wani lokaci bai ma cika kwaɗayin abincin ba, illa in at'amuhu, in sun bashi sun ce ya ci akala ya ci, wa ma ta'umuhu, abin da suka bashi suka ce ya ci qablu sai ya karɓa, wa ma saqauhu, abin da suka bashi suka ce ya sha shariba sai ya sha. Wala yu'taradu, alqadi ya ce ba za a ce ya ci karo ba ala hada akan wannan bi hadisi Barira, Da hadisin Barira wa qaulihi, da maganar sa da yake cewa lam arabul mata fi halahamun, ban ga tukunya ba cikin ta akwai nama. Sai ce la'alla sababa su'alihi, ba mamaki dalilin da yasa annabi ya tambaya, zannuhu sallallahu alaihi wa sallama i'tiqadahum, saboda sun yi zaton ko suna kudirta cewa annahu la yahillu lahu, cewa wannan abincin da ake dafawa a tukunya bai halatta gare shi ba. Fa'ara da sai annabi ya nufin bayana sunnati, ya musu bayanin sunnarsa. Izra'ahum, yayin da ya ga lam yuqaddimuhu ilaihi ma a ilmihi, yayin da ya ga cewa ba su gabato masa da wannan abincin ba tare da saninsa cewa annahum la yasta'siruna alaihi bihi, ba za su keɓance shi da wannan abincin ba. Fa saddaqa alaihim zannahu, sai zaton da annabi yake zato, su ya ga abinci, sai abin da annabi yake zato sai suka gasgata zaton annabi akan haka. Wa bayyana lahum ma jahiluhu min amrihi, sai ya musu bayani abin da suka jahilta bi qaulihi cewa huwa lana sadaqa ko huwa laha sadaqa wa lana hadiya. An kawo abinci ne aka ba wata, to sun san cewa annabi bai cin abincin sadaka. To lokacin da aka dafa abincin ba su kawo mai ba, to shine annabi ya magana ya ce a kawo. Da ya ce a kawo, sai suna ganin an kawo ba zai ci ba, ai ita waccan sadaka aka bata. Sai annabi ya ce a ita ce sadaka gare ta ita da aka ba, amma mu in an ba mu kyauta ne, tunda shi manzon Allah yana cin kyauta baya cin wa sadaka sallallahu alaihi wasallama. Wa fi hikmati Luqmana, a cikin hikimar Luqmana yana cewa ya bunayya idan tala'atil ma'idatu, idan uwar hanji ta cika, namatul fikratu, tunani sai ta bacci, wa kharasatil hikmatu, hikima sai ta disa shi, wa qa'adatil a'da'u, gabbai sai su zauna anil ibadati, sai su kasan ibada. Kuma ka duba ka gani ko da Ramadanin, duk mutumin da aka kira sallah a farko ya ɗan ci ababe kaɗan, yana iya tashi ya je sallawa magariba. Haka ne? Amma wallahi wani da daga zaran ya ci wannan, ya sha wannan, ya sha wannan, to maganar sallar magariba ba ma sallar tarawih ake ba, ta mame ba, wata taso ba. Shi yasa sai mutane suka akasa. Kaga lokacin sahur ana so ka ci lafiyayyen abinci mai kyau, shi yasa ake so jinkirin sahur din, saboda za ka ɗau lokaci kafin ka sake cinwa. Da zaran an kira, shi yasa ake buƙatar gaggauta buɗe baki, saboda ana buƙatar wato ka ɗan samu ka ci me. To shi yasa kuga sai aka kawo maganan dabino da wasu abubuwa waɗanda ba su da me nauyi, za su ɗan rage wani abu dan ya ba mutum dama. To amma wasu sai kaga ba sa yin sahur ɗin, kuma da an kira magariba sai su nemi abinci kawai. Wani ma sai ya nemi sigari ya banka mata wuta. Da ita zai fara me? Da ita zai fara buɗe baki. A gani? To shi azumin nan munan da sauƙi-sauƙi in ka haɗa da wasu ƙasashe. Da akwai ƙasashen da suna azumi kusan awa 21 ba, a awa 23 gaba ɗaya a cikin awa 3 ne za su yi buɗe baki, za su yi sallar tarawih, su sha ruwa, su sake ɗaukan azumi a cikin awa 3. Awa 21 azumi suke. To kaga irin wannan in baka ci abinci lafiyayye ba, kaga akwai mushkila ko? To shine sai yake cewa a wa qala Suhunun, Suhunun ya ce la yusluhu ilmu, ilimi bai inganta liman ya akulu, ga wanda zai ta cin abinci hatta ya shi ba a zaman to ɗabi'a ka kana ɗalibin ilimi kawai ka ma saba duk sanda zaka ci abinci sai ka yi sai ka yi kat, ka kasa cikin gida uku, ɗaya na abinci, ɗaya na abin sha, ɗaya nawa na numfashi. Sai yake cewa wa fi sahihil hadisi qawluhu amma ana ni ɗin nan fala akulu muttaki'an, bana cin abinci in kishin gida. Walittika'u, shi kishin gida, huwa tamakkunu lil akali wat taqa'udu fil julusi, shine yake baka dama wajen cin abinci da kuma at taqa'ud wajen zama. Lahu kal murabbi'i wa shibihi, kamar mutumin da zai zama murabbi'i da makamancin wannan, min tamakkunil jilisati, na samun dama na zama, allati ya atamidu a fiha aljalisu, wanda mai zama zai dogara alama ta hatahu akan abin da ke kasansa. Wal jalisu ala hadhihi al-ai'a, wanda zai zama a irin wannan sifa din, Yastada'i al'akala, zai ja shi zuwa ga ci, wa yastaksiru minhu, kuma zai yawaita daga cin wannan abincin. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama innama kana julusuhu, annabi ya kasance zaman sa, lil akali, danci, julusal mustawfid muqiyan, zama ne na ainihin wato kaman wanda dama tashi zai yi. An gane? Yakan yi abin da ake ce masa al'iƙa'u, mutum ya zauna a kan ƙafarsa ɗaya, sannan a kaman ya yi shirin miƙewa, ba zama sosai normal ba wanda dama ya yi shirin yin wani abu. Ba haka annabi yake zama ba, wajen ba irin zaman da zai buɗe ƙafa ba, zaman dirshan da gani ka gane cewa an kawo wasko ba abinci zai gane kuren shi, to ba irin wannan zaman yake ba. Wa yaqulu, yana cewa inna ma ana abdun, ni bawa ne, akulu kama ya akulu abdu, ina ci kamar yadda bawa yake ci, wa ajlisu kama yajlisu abdu, ina zama kamar yadda bawa ke zama. Walaysa ma'ana alhadith fil ittika'i almayl, ba yana nufi a cikin hadisi ba shine karkata ala shiqqi, akan wani ɓangare, inda almuhaqqiqina, a wajen malamai masu tahqiqi. Wa kadhalika nawmuhu sallallahu alaihi wa sallama, haka nan baccin manzon Allah kana qalilan, annabi ya kasance kaɗan yake yin bacci ko. Shahidat bidhalika al-atharu sahih, hadisi sun tabbatar da wannan, dan dama Allah ya ce masa qumil layla illa qalila nisfahu aw unqisu minhu qalila. Wannan dalilin yasa ai za mu ga cewa duk dare Allah ya ce masa wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ba daren duniya da annabi ba zai tashi ya sallah da daddare ba, babu. Shi yasa ya ce shayyabat ni Uhud, suratu Hud da ƴan uwanta sun sa ni tsufa. Haka ake. Wa ma azalika, tare da wannan, faqad qala, annabi ya ce inna aynayya tanamani, idona na bacci, amma wala yanamu qalbi, zuciyata ba ta yin bacci. Haka ne. Shi yasa annaba da abin da suka gani a mafarki daidai yake da abin da suka gani, saboda idan ke bacci zuciyar ba ta mai. Wa kana naumuhu, baccin annabi, ala janibihi al-ayman, ta ɓangaren dama, istizharan, saboda bayyanarwa, ala qillatin naumi, akan ƙarancin bacci, la'annahu, domin shi annabi ala, domin shi bacci, ala janibil aisar, akan ɓangaren hagu, ahna'u luhudu'il qalbi, yafi sauƙi wajen zuciya ta natsu, wa ma ya ta'allaqu bihi, da abin da zuciyan yake da alaka da shi, min al'a'da'i, na gabbai, albatina, na ɓoye. Hina idin, a wannan lokacin, limailiha, karkatatta, ila aljanibil aisar, zuwa ga ɓangare na hagu, fa yastada'i zalika, wannan sai buƙaci mutum alistisqala fihi, wato yin dogo a bacci mai nauyi, wa daula, da dogon bacci. Ina fata an fahimta. Da haka hatta dalilan da yasa mai sa annabi bai kwanciya da hannun hagu, sai da bincike ya tabbatar da ga hikimar da yasa annabi bai kwanciya da ɓangaren hagu, sai dai ɓangaren wa? Ɓangaren dama. Saboda haka in kana kwanciya da hagu, in baka daina ba, to daga ciki shi ma hatta cututtuka na rashin lafiya sai ka kamu da shi. Shi yasa annabi baya yi. Wa idza nama na'imu, idan mai bacci ya kwanta, alal ayman, akan dama, ta'allaka alqalbu, to zuciya idan za ta rataye, wa qalika, yakan yi saurin firgita, fa asra al ifaqa, sai saurin farkawa, walam yagmusu al istigraqu, ababai masu dadewa ba za su lulluɓe shi ba. In ka kwanta da dama, daga baya kana iya juyawa ka koma mai ɓangaren hagu. To yana cikin abin da ke sauwaƙe maka sanda duk kake so ka tashi za ka iya tashi. Amma in ka kwanta, abin da suka ce zuciyar ɗan adam tana ɓangaren hagu ne. To in ka zo kana kwanciya da ɓangaren hagun koyaushe, to farko tukunna za a dinga ɗora ma zuciyar aikin da ya fi ƙarfinta. To yau da gobe, yau da gobe, sai ta sabbaba maka matsaloli baka sani ba. To kun ga wannan abin, ko dama ka ba annabi ne ka zauna lafiya, ko kuma ka ƙi Allah ya hana ka zaman lafiya. Wai sai yanzu dan Allah, duk wani ilimi da ake magana a duniya, waye ubangijin ilimin? Ba Allah ba? Akwai wani abu da Allah subhanahu wata'ala dama bai sani ba? To wai sai annabi ya faɗi magana, wani sai ta mamaki, wai ya aka annabi ya san wannan? Eh, ka zauna sai ka je ka yi furfura, kana karatu, kana bincike, billahi lazi sai ka ga wani yaro a firamare ko a ibtida'iya tuna annabi ya faɗa abin ya sani. Kai ka ɓata ma kanka lokaci a kai shi, ko kuwa?
Ba shi yasa can wata mata da ta je ta yi binciken ta ba, wai tsaka wai ba ta kisa, muka ce ƙarya kike yi maƙaryaciya, ki dai sake binciken nan. Amma wallahi mutum da Annabi ya ce mana in an ganta a kashe ta, tana daga cikin dabbobi fasikai. Akwai alhida'u, wani tsuntsu ne yana nan. Annabi ya ce wa'annan ko a harami kuka gansu fasikan dabbobi ne, ku kashe su. To shi yasa yanzu ƙasashen Turawa a daji kawai ko a ƙauye kawai sai a ga wuta ta tashi ta ƙona gidaje sama da 10,000, a rasa sanin dalili. Da aka zo aka sa na'urori aka yi ta bincike, sai aka gane wannan tsuntsun alhida shine kawai a daji yana gana ko sai sako wuta da bakin sai ta tashi. Amma tuntuni shekara sama da 1000 fa Annabi ya faɗa, ya ce da shi wannan alhida'a ɗin da ɓera. A yanzu ba kana gani ɓera sai haɗa ma gobara a gida, ya je ya shiga silim ya haɗa waya da waya ya ci wannan, sai ya haɗa su ta tashi. Yana yi ko bai? Da ɓera da maciji da kunama da shi wannan alhida'a ɗin, tsaka na ciki, hankaka na ciki. Annabi ya ce wayannan fasikan dabbobi ko a harami ko gansu ku kashe su. A to kai maciji dama sai an ce ma ka ganshi ka kashe shi, ƙyale shi. Kunama in ka ganta sai an ce ma ka kashe ta, ƙyale ta, da ka gane kuran ka kuwa. Allah ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan.